Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na ji muryar wata mace, Allah ya sa ita ce.
Wa nake gani haka kawo Malam Idi?
Ke? Malam Idi kuma za ki ce? Ni kuma mahaifinki ne ki faɗo kalmar sunana ba tare ki risina ba a matsayina na mahaifinki? Yi miki faɗa wanda bai kai ya kawo ba, shi kenan sai ki fito ki to maki uwa fili.
Kaga Malam Idi, babu inda zan je. Na riga na fito duniya, na ɗanɗana daɗin duniya, kuma na ji abin da yake cikin duniya. Yanzu babu inda zan je duk ka gama wata magiyanka. Ka manta sanda nake roƙonka, nake kuka da idanuna, nake maka magiya akan ka banni in zauna a gidan ubana baka banni ba. Sai yanzu da na shigo duniya na ji daɗin duniya kake cewa in bi ka, babu inda zan je.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ni ne fa mahaifinki Malam Idi, kuma ki faɗa sunana gatse gatse ba ladabi ba komai. Safiya, ki wa Allah, ki wa Annabi, ki dawo tashi yanzu ki kwaso kayan ki shirya mu koma gida in samo miki miji nagari in aura miki. Ki bar wannan shirme.
Ce maka na yi aure nake so na yi? To ba komawa zan yi. Kaga Malam Idi ne ya zo ya dame ni.
Oh, a haba da Allah. A sanar ko?
Malam Idi ma yake cewa a matsayina na mahaifinki.
Babe. Babe, a ka ajiye musu garan nan.
Tana ciki. Ɗauko maka ne? Ni fa ba inda zan je. Baby, dan Allah ka ce Malam Idi ya wuce.
To wai kai dan Allah ana dole ne? Ka tafi mana wai dan Allah, me haka ne wai? A'a, ka sashi mana. Da ta ce ba za ta ɗauka ba, za ta ɗauka ba, ka ware mana.
Malam Idi ya wuce.
Ajiye musu garan nan.
Ni ne wa kaina. Ni na zalunci kaina. Akan ɗan abin da yarinyar nan ta yi ya kawo ba. Ga shi yanzu na shiga cikin wani ƙungu da kai ce da baƙin ciki.
Yawa wannan naki baya jin Hausa ne. Oho, malam ka sashi mana. Ka sashi mana. Ba wani kima wani rawani ka zo ka tafi mana. Ko ka shiga mana rayuwa. Ka je da Allah ka je ka tafi.
Zan koma.
Ko ka je.
Amma zan sake dawowa don in daɗa rarrashin ki. Kin ji ko in Allah da kuma zan samu nasara abin da nake buƙata a kanki. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kenan.
To Malam Idi. A gaida gida Malam Idi.
Baba, barka dai. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Baba. Salamu alaikum. Baba, barka dai. Baba, na ganka a nan gidan da yake na wannan, amma baba, lafiya?
Ba lafiya ba.
Safiya, wannan waye?
Babana ne.
Babanki? Amma shine ya biyo ki ya zo yana neman miki rahama, amma ke gujewa rahama? In Safiya, irin rayuwar da yake so kenan ki zo ki zauna, wannan yana dukan kina ci miki mutunci, kin nane masa? Iyayenki sun biyo ki domin su fito jike da cikin irin wannan hatsari, amma kike nuna cewa ke ba za ki koma ba. Wannan ba abu mai kirki ke nuna kanki ba, ke nemo kanki gaskiya a rayuwarki. Da haka ina baki shawara ki zo ki bi baban nan naki ku koma gida. Ko mu da ke gama a cikin wannan abu, kullum addu'a muke Allah ya cire mu daga cikin wannan abu.
Amin.
Amma ke kin samu gata kina wasa da shi. Baba, kai haƙuri.
Ba kuma.
Insha Allah yanzu za ta shirya sai ta zo ta wuce. Safiya.
Bari in ɗauko mayafina da kayana.
Na gode. Allah ya sa.
Idan ya gama ka ce mishi ya samu wucewa.
Ki haƙuri ki fito nan Allah ki bi. Nan baba.
Ba abin da zan ce sai dai in ce ma Allah ya maka albarka. Allah kuma ya saka ma da alheri. Kuma kamar yadda kai magana cewar kai ma kana so ka kula cikin wannan abu.
Na'am.
Kai ma ɗin Allah ya kawo ya agajin da zai zamanto cewa ka kauce wannan abu. Allah kuma ya zaɓa maka mata ta gari.
Amin baba.
Na gode, na gode. Kuma ina fatan ka ci gaba da yi mata wa'azi. In Allah ya taimaka sai ga hankalinta ya dawo ɗin.
Insha Allah.
Ina so ki gane wani abu. Sa rana fa ba shi ba ne aure. Ke ba kalan matan talaka bace. Ana zuwa a tara jama'a ma, ga shaidu, ga limamai, ga waye, ga waliyai, ga wakilai, amma a ce an fasa aure. Saboda haka abin da nake so da ke, dan akwai sa ranar wani Ali akan ke, wannan is doesn't mean wannan ba wani abun nan ba ne. Abin da nake so da ke sani, ba matan talaka bace. Ke matan masu kuɗi ce. Saboda haka yanzu yaushe zaki je ki aure a inda zaki ringa fita da kanki kina zuwa ki kai kasuwa? Ga inda aka tanadi mota don kai ki unguwa, aka tanadi mota don zuwa cefane, aka cika sto da abinci. Sai kina wani tunanin wani Ali. Kamar ki yi tunani.
Insha Allah zuwa anjima zan yi shawara da babata duk yadda muka yi da ita. Saboda haka zuwa anjima ka saurare ni a waya. Zan kira ka.
Amma ina son tuna miki, Bahaushe ya ce fa a bari ya huce shi ke kawo rabon wani. Idan kika yi jinkiri to it's left you. Za ki zaki tunani. Ni dai a shirye nake.
Ba matsala.
To ina sauraron call ɗinki.
Duk yadda muka yi zuwa anjima.
To ku yi shawara, amma ke ina baki shawara, ke ba kalan matan talaka ba ce, kike birin da Allah ya miki. Saboda kake deceiving ɗin kanki je kina gidan talaka. Kwana biyu ki za ki ce yaya ko ba lafiya ne, ki ce wallahi to gashi nan dai. To ina jira. To bye.
Gaskiya wannan abu yana damuna matuƙar gaske. Ita wannan baiwa Allah mun yi magana da na so in aure ta. To amma duk da cewa tana da 'ya'ya har guda uku fa.
Uku?
Guda uku, amma fa duk a wajen aure. Amma duk da haka na kaddara ma raina cewa zan aure ta. Dan na gaji da zama a cikin wannan yanayin da nake zaune na zama ba tare da aure ba. Amma sai dai ita ta kawo waɗansu irin ƙa'idoji da suna da matuƙar wahala. Domin bayan da za a yi ta bar ni ko nan gaba wataƙila zan iso in ƙara aure, kai wata mata kula ni, tashin hankali ne. A yanzu haka Sai ita kaɗai a yanzu haka wannan zaman da muke.
Ita kaɗai?
To ni kuma gaskiya na ga mutum ba zai taɓa zama cikin rayuwa haka ba. Aƙalla yanzu mutum ya gane na rayuwa ta dosa.
Haka ne.
Shin ban sani ba ko kina tunanin yin aure?
Eh, zan iya yi mana.
Munafikin Allah.
Wai dan tattauna muke.
Kai, rufe min baki.
Kai dama maci amana ne?
Kai munafiki ne.
A'a, magana muke.
Kaga, dakata. Tsabaccin amana ka shigo har gefe na, ni ka riga ka san sanin kanka ne. Ba na haɗa rami da wani.
Wallahi tallahi yau sai na koma gida.
Ni wallahi ba abin da na ce masa.
Kin ga ɓangare na kika shigo?
A tsaya.
Wallahi ba abin da na ce masa.
Wallahi yau sai
Ka gaya mata ni ban ce masa.
Babu ruwanta, wannan abu tsakanina ne da ke.
na ɓaɓɓalla ki.
Wallahi ba abin da na ce.
Kaga mijin nawa ba kya ramin kanki.
Ni wallahi ba abin da na ce masa. Ka gaya mata ni ba abin.
Ya
Ina zuwa kanka tukunna. Ina zuwa yau sai na
Ka gaya mata ni ba abin da na ce masa.
babu ruwanta a cikin wannan magana, ni nake mata wannan magana da nake miki.
ɓaɓɓalla ki. Wallahi. Kaga ni yau rana ce ta biyu da zan fara kisa. Na yi kisa a baya.
Ai
Yau shine za a kwatanta shi na biyu. Sai na kai dan munafurci karar.
ni fa na gaji da wannan zaman da nake tare da amaranki. Na gaji.
Haka kace? Haka kace?
Amma
Haka kace? Haka yi.
Gaskiya ni gaba ɗaya kwana biyu na rasa menene yake faruwa, kuma ban san me yake damun ki. Bai kamata a ce kina irin wasu abubuwa. Ina son ki sani cewa ba wata na bari na dawo gare ki. Domin me? Domin ina ganin cewa mu'amala ta da ke ita ce kwanciyar hankali. To amma ni ga baki ɗaya kwana biyu na rasa ina kika sa gaba kuma ina kika dosa. Ban san yadda kike so in yi da rayuwa. Ya kamata ki duba, ki taimaka min, ki tausaya min.
Ali, dama ina son gaya maka wata magana. Maganan gaskiya.
Yana cikin kawai sai a ɗan daidaita su.
Ba matsala baby. Ba komai, insha Allah zan yi ƙoƙari in gani. Kin san tunda ba yarinya bace ba, za a barta ta duba ta ga wanda take so. Duk abin da ta ce tana so insha Allah zan yi mata.
To yanzu dai abin da za ke kina son sa? A'a, to shi ke.
Jamila, zan tafi. Ba zan dawo ba ai.
Eh?
Na tafi, zan dawo. Tafiya zan yi.
Ya ban ga dariya fuskar.
Ina nufin na gaji da zaman da muke har tsawon wannan lokaci. Na yi na yi da ke ni aure, kin ce a'a ba haka ba. Saboda haka ni yanzu na yanke hukunci, gaskiya zan tafi.
Aminu S. Bono, abin da za ka min kenan?
To ni na yanke shawara ne saboda zan auri Zainab.
Sanda kowa ya guje ka na taimake ka, na zauna da kai. Yanzu cin mutuncin da za ka zo ka min kenan, Aminu S. Bono? Abin da za ka min kenan, Aminu S. Bono, wata ta zo ta canza maka ra'ayi? Kai da gaske kake?
Kin yi nisa, da gaske nake.
Na shiga uku.
Saboda haka ni yanzu zan yi gaba. Idan kin shirya ina jiran ki.
Na shiga uku, tsaya ka ji, don Allah ka tsaya ka ji.
Allah ya sada mu da alheri.
Don Allah haba S. Bono, kar ka min haka. Ina son ka fa. Yanzu shikenan daga taimako wannan 'yar akuyar 'yar kaji ta zo ta shiga hurumina ta canza maka tunani, me ka rasa a gurina?
Ba abin da na rasa, amma maganar ɗaya ce. Ya kamata mu nemo wa kanmu kyakkyawan ƙarshe. Ina ga kuma auren nan shine kyakkyawan ƙarshen mu.
Gashi muna yi.
Don haka ni kamar da na ce akwai dama. Duk sanda kika shirya ina miki maraba. Allah ya sada mu da alheri.
S. Bono.
Shekaru da dama.
Allah sarki. Sannu.
Wannan fa shi ne abin da ya faru. Na yi rashin kunya. Na wa babana rashin kunya.
Allahu akbar.
Na mai rashin kunya. Ba abin da ban ba. Tsangwama. Kyara. Babu wanda ban wa kishiyar baban nan tawa ba wadda babanmu ya aura. Wannan shi ne abin da ya faru. Babana likita ne.
Ina ne inda ya takamaimai wace sana'a yake yi?
Babana likita ne. Likita ne shi.
To in Allah ya yarda ba abin da zai same ka, sai na mai da kai har garin ku. Amma abin da nake so da kai, taimakon da zaka man ɗaya ne. Ka gaya min sunan unguwar da sunan garin naku da unguwarku.
Na gode. Ba na so na mutu a wannan halin da nake ciki. Na gode. Ba na so na mutu a wannan halin da nake ciki na bariki. Zan ji daɗi. Na gode.
Sannu fa.
Na gode.
Kai, ikon Allah.
Na gode.
Allah sarki.
Zainab, me ya faru da ke haka? Menene damuwarki? Na rasa gane inda kika sa gaba kwata-kwata al'amuranki sun koma sun canja. Kin zama wata iri. Hmm? Tun da na dawo cikin garin nan gaba ɗaya mood ɗinki ya biya canja. Ba ki da nishaɗi, ba farin ciki, babu irin walwalar da na san kina da ita tun da kafin na bar garin nan. Amma kin zo kin canja. Zainab, wani ganganci ne? Garin yaya tarbiyyar ki ta sa kika zama haka? Hmm? Ya aka yi kika yi sakaci cewa wannan gayan ya shigo cikin rayuwar ki lalata ki haka? Ki yi min magana mana ne? Ki samu ko kansa biyu ce zuwa uku ki faɗa min ko zan samu sanyi a cikin zuciyata. Ba za ki magana ba kenan? To ta yaya zan iya gane damuwar ki Zainab ne? Gaskiya gayan nan bai da mutunci. Gaskiya dai mama abin ni na rasa gane menene yake faruwa. Zainab ba fara a fuskarta, ba nishaɗi, ba walwala, babu wani abu da zai iya nuna ma cewa tana cikin farin ciki. Kusan abin ne ya fara bani tsoro.
Umar, Zainab ɗin nan ba wai Zainab ɗin da ka sani ba ce. Sunanta yanzu Abu. Domin halin da Zainab take ciki, babu abin da zan ce wa Ali domin ya cuce ni ya cuci Zainab. Duk halin da kaga Zainab ta shiga, Ali ne ya sa ta a ciki. Da haka ina so ka taimake ni ka taimaki Zainab.
Gaskiya ne. Dama tun farko ni wannan abin bai kwanta min a rai ba. Kawai dai dan kan a ce na so kaina ne. Ban taɓa mai kallon mutumin arziki ba a duniya. Kuma ya cuce ta. Allah ba zai bar shi ba.
Insha Allah.
Ni kuma a ta ɓangare na insha Allah zan yi iya ƙoƙari na ga cewa na yi duk abin da zan yi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A amala, mun san da zuwa.
Hajiya. Ina wuni?
Sannu lafiya lau, ya gajiya.
Ina gajiya. Lafiya, assalamu alaikum.
Madalla.
Ina gajiya. Ya Zainab?
Lafiya ƙalau.
Ina ta kiranta tun da safe, na kasa samun ta a waya, shine na ce to bari in biyo sau.
Wallahi lafiyan ta ƙalau. Wannan bawan Allah shine ya taimake mu lokacin da Zainab ta tsinci kanta a wannan halin.
Wanda ake magana auren mu tare da ita.
Eh?
Ita Zainab ba?
Maganar me?
Hajiya, ba ki bashi labari ba?
A ka lissafa ko nawa ne abin da ka kashe da ɗawainiyar da kai ka kawo ko a rubuce ko a baki ka zo ka faɗa mata ko ni zan biya ka duk abin da ka kashe. Amma maganar aure akan kai za ka auri Zainab a daina ta a rufe ta, ni ne mijin Zainab domin ku gane na dawo. Ka daina magana.
Amin wa alaikum salam.
Zainab mun riga mun gama magana. Alaikum salam.
Amma daga suna.
A'a, Ali, lafiya lau, gajiya. Lafiya Ali. Me kuma ya kawo ka Ali?
Ba wani abu ba ne da abu. Abubuwan da suka faru ne a baya Hajiya. Na san cewar abin da ne wa Zainabu na aikata kuskure kuma bai kamata abubuwan da ne mata ba Hajiya. Na san ni na ɓata Zainabu.
To, yanzu sai aka yaya Ali.
Kuma shi ne Hajiya, dama na zo ne kuma in gyara kuskuren da ne a baya. Na zo ne Hajiya ko magana aure ce ni a taimaka.
Eh?
Ina ƙaunar Zainabu.
Dan Allah dan Annabi Ali ka yi haƙuri ka tafi. Ka riga ka cuce ni kuma ka cuci Zainabu. Yanzu kuma ka sake dawo ka ce kana so ka ga Zainabu, me za ka yi wa Zainabu?
Mutumin da ya ci mana mutunci sannan na je na same shi a kanta ya zazzage ni ya ci mana mutunci a da ni a kanta da ne masa magana ta, yanzu haka iya dawowa ka ce wai kana so har ma magana aure.
To,
Wannan magana.
Kai dai ba dan halak ba ne ba, kuma dan gidan mutunci ba ne ba. Kai baka san mutunci ba. Inda mutunci yake ma baka dosa ba. In ban da rashin kunya da baka san ma menene kunya ba, ka shigo cikin rayuwar yarinya da soyayya kai. So kake ka auri Zainab. To yanzu kai
Na fito ne. Zainab, na san na cuce ki kuma na ba.
Da girman Allah.
Yasa na ce ka zo, ina son ganin ka ba.
Gaskiya.
To ba wani abu ba ne ba, illa akan maganan Zainab. Saboda irin ƙoƙari da kai mun a kanta, ka yi min hidima, ka gyara min rayuwarta, duk wani gudunmawa da za ka bani ka taimaka min, ka yi ƙoƙari a kai. Na gode, Allah saka da alheri. Amma babban abin da yake damuna, Zainab yarinya ce mace ƙwaya ɗaya. Zainab ba kayan gado ba ce, ballantana in ce zan raba in ba kowa rabansa. Saboda rigingimun da yake tasowa game da Zainab. Na san irin ƙoƙari da kai akan Zainab. Idan har son samuna ne, kai ya kamata in zaɓa wa Zainab a matsayin mijin aure. Amma na kira ka ne ba don komai ba, ina so in baka wuƙa da nama. Don Allah don Annabi, ka yanke hukunci ka gani wane ne ya dace da Zainab. Idan har son samuna ne, ba zan ƙi Zainab ta aure.